Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To, har yanzu dai kan batun wani wato ibtila'in ne na hasarar rai, amma wato a yankin Burkina, inda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadde da halaka wato wasu matafiya 'yan Najeriya kimanin 15 a Burkina Faso. Lamarin dai ya rutsa ne da wasu 'yan Tijjaniya da ke kan hanyar su zuwa garin Kaolack na ƙasar Senegal wajen wani taron shekara-shekara. Daga Abuja ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai ya faru ne a kusa da garin Fadan Gurma na ƙasar Burkina Faso, inda bayanai suka nuna da cewa 'yan ƙasar ta Najeriya kimanin 15 ne suka mutu sanadiyar buɗe wuta da ake zargin wasu sojoji da yi. Muhammad Alkasu Mai Hayya shine babban sakataren ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mini ta waya daga garin Kaolack na ƙasar Senegal, inda yanzu haka suke gudanar da taron da wannan matafiya za su tahiya lamarin ya ritsa da su.
'Yan uwa ne zuwa birnin Madinatu Kaula. Akwai babban taro da aka yi na tunawa da rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda yanzu haka taron a Senegal. To, mutanen Najeriya sun taso kuma sun sanar kayan su taso ma, wanda jakadan Senegal da ke Najeriya sun rubuta musu wasiku saboda sanar ododi za su wuce kan wannan ziyara, kuma suka tsara cikin manyan buses suke tafiya dama. Sun shiga Burkina Faso, suna cikin kasan sun kawo wani boda da aka sanar da cewa akwai wasu kalan sojoji da suke operation ke taruwa ga sukan maraka tankunoni na wasu kayayyaki da ake haƙaƙen ko su zinare ne raka wasu kurawa. Kuma sojojin suna da yawa. Da suka samu labarin haka nan shine suka kwana a da har gari ya waye. Da gari ya waye shine suka shiga hanya. To, suna wucewa shine sojojin suka haɗu da su. To, a wani gari da ke kusa da a fadan Gurba. Sojojin kawai da suka zo za su tsaye da mota, idan suka tsaye da mota za su dubi wani ce kai da wannan, kai da wannan. A gaban su wani soja suke buɗe wuta suka karkashe waɗannan, kuma cewa waɗannan saura su shiga mota kawai su wuce ba tare da sun ga wajen su ba ko sun ji wani abu. Haka suka tsaye da motoci kai guda huɗu ko biyar suka aikata wannan abu.
Wa'anda suka yi daga Najeriya mutane ne suka mutu?
A tabbaci wayanda dai muka tabbatar muka ga sunayensu a dai Najeriya, don an kashe wasu, tabbatar da mutane 15. 'Yan Najeriya kuma duk wannan hadarin ya rutsa da su.
A wace rana ne wannan lamari ya wakana?
Ya ranar Laraba 1 ga watan 2, wato watan Fabrairu, ya faru ne shiyon ƙarfe 11 haka an kai a hanya. Kuma da ya faru, saboda halin da suka shiga na dimautuwa da damuwa, dukansu sun suna tare, wasu ma suna karance-karancen diwani, wasu Qur'ani, duka cikin mota. Kan haka yasa suka ruɗe, inda da kyan ma sai shiyon dare ne har suka kai ma da gari ya waye. Sannan suka samu wani abin da suka ci sakamakon duk guzurin su ya kare wurin wayanda suna ɗauke da guzurin. Sojojin sun lalata harkan connection na service, baka iya waya. To, sai shi ne da ƙarshen lokaci shine suka same mu suka fara sanarwa. Shi yasa muka ci gaba da bincikawa har mu tabbatar da shi, nan kuma muka fara tuntuɓan iyalansu a Najeriya, muka ƙara sanar da su.
Ku yanzu me kuke so ku ga an yi?
Gwamnatin Burkina Faso lallai sai ta fitar da wayanda suka yi wannan kashin illa, kuma lallai sai duniya sun gani, kuma lallai a hukunta su saboda sun shiga alfarma, sun kashe rayuka. Gwamnatin Najeriya haƙƙinta ne kare rayukan duk 'yan Najeriya. To, mun rubuta zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya, mun rubuta ga ministan shari'a, mun rubuta ta harkan ƙasashen waje, nan kuma mun kuma rubuta ma shi ambasada din na Burkina Faso zaune a Najeriya. Saboda haka muna kiran mai girma shugaban ƙasa da kuma wayannan ministoci lallai su bi wannan al'amari har ƙasar Burkina Faso ta hito ta tabbatar da wannan laifin, kuma ta fitar da wayannan mutanen da suka yi wannan ta'asan, kuma lallai mu ga hukuncin da aka yi musu, ga me zai biyo baya ga wayannan iyalan da mutanen su kansu suka rasa rayukansu.
A kan wannan lamari, fadar shugaban ƙasar ta Najeriya ta fitar da sanarwa inda a ciki ta aika ta'aziyar ta ga iyalan 'yan Najeriya da aka hallaka, tare da sanar da cewa jakadar Najeriya a ƙasar ta Burkina Faso tare da hukumomin ƙasar ta Burkina Faso na yanzu haka cikin wani tsari na gudanar da bincike na keke da keke. Kuma sakamakon binciken zai kasance a bayyane domin ɗaukar matakan da suka dace ga waɗanda suka gudanar da wannan kishin gilla ga 'yan Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.